Sahabi Abu Humaydin Sa'id, wanda ya zo cikin Musnadul Imam Ahmad da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, wanda Abu Humaydin Sa'idi ya bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya fara sallah sai ya sa sawun shi, sai ya miƙe su su fuskanci alƙibla, sannan idanuwan shi sai ya rinka kallon inda zai je ya yi sujuda da goshin shi. Yanzu a nan Abu Humaidin yana ba da labarin abin da ya gani ne. To sai aka ganka kana sallah, kai kuma kana aje kafafuwanka kamar na agwagi, wannan ta kalli gabas maso kudu, wannan gabas maso arewa. Sai aka ce maka, a'a, kai kana malamin hadisi kuma kai kayi karatun sunna kuma, bayan ga abin da Abu Humaidin ya ce. Sai ka ce a Abu Humaidin yana faɗin haka ne kawai saboda matuƙar kwaɗaitarwa game da kula da sallah, amma ba yana nufin Annabi ya fuskantar da sawun shi alƙibla ba ne. Sai ce to Abu Humaidin fa ga abin da ya faɗi, kai kuma kana cewa ba haka yake nufi ba, ya gani ne fa. Yanzu ba ya ji ba ne balle ka ce ya fassara ba daidai ba. Ya ga abu ne da idanuwan shi, kafafuwa sun miƙe sun fuskanci alƙibla. Sai ka ce a'a. Ku dubi kaifiyar nan jama'a, na siffanta muku ita. Abu Humaidin ɗin nan ya tsaya haka, ai ya ce haka, ku duba, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin tsai da kafafuwan shi sun fuskanci alƙibla. Yanzu yana ba da labarin abin da ya gani ne. Kun ji na ɗaya? To ba nan ba, da ya zo sai ya miƙe yana kwatanta musu a aikace, kun ga haka? Suka ce eh. Sai ce to haka Annabi ya. Kai kuma sai ka zo sai ka tsaye da kafafuwanka haka, gola irin na gola haka. Sai aka ce maka a'a, ba haka bane ba. Sai ka ce a'a, ba wani abu, ai Abu Humaidin da ya faɗa hakan yana kaiwa matuƙa ne kawai wajen bayani, amma ba da gaske yake nufi hakan ba. Ya faɗa ya kwatanta, sannan kuma gaddama ce ta turke cikinsu su sahabbai, sahabbai guda 10, a cikin hadda Abu Qatadat al-Ansari, babban malamin hadisi ne da fiqh cikin sahabbai. Abu Humaidin Sa'id ya ce me? Ya ce dukkaninku na fi ku iya sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sai suka ce don me? Baka riga musulunta ba, baka fi mu zama da shi ba. Sai ce na fi ku. Qalu fa'al. Da suka ce yi, miƙewa yi jama'a haka. Mai riwaya ya ce da ya miƙe sai ya fuskantar da sawun shi suka fuskanci alƙibla, sai ya kabbarta, suka sa ido kaf suka kalli komi nashi. Da ya zo wajen sujuda, a cikin sujuda ɗin sai ya haɗe waɗannan ƙafafuwa nashi a sujuda, sai ya haɗe su kuma ya kafe su haka. Da ya idar da sallah kaf, komai nashi sai da suka kalla. Zaman farko ga yadda ya, zama na biyu ga yadda ya, wurin yatsa ga yadda ya kaɗa, ina ida, duk abin da yake suna kallon shi. Da ya gama sai ya ce yaya? Sai suka ce sadakta, haka za kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai gaskiya, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah. Duk wannan bayanin da sahabbai suka ɗauko keke da keke, sai ga mutum ya zo sallah in ya saba, wai saboda shi malami ne, wai saboda shi ya iya hadisi, wai saboda shi ya yi karatu wuri kaza, wai saboda shi kaza. Madadin ya ce gaskiya abin da kaga ina yi ba daidai ba ne, kawai ya zauna lafiya. A in ya tashi kawai sai ya ce wai a'a, ai sam wannan abin da sahabban suka faɗi ba shine daidai ba, abin da shi ya shine daidai. To sa'an nan kamar yadda na faɗa mana tun a karatun da ya gabata na farko, shubuha mafi ƙarfi da suke hujja da ita, sai mutum ya ce ya je aikin hajji, ya je ya ga Laraba ba haka suke ba. Kaddara ma Larabawan ne, malamai ne, kaddara malaman ne, dole zan abin da suke daidai ne. To katuwar shubuhar da tafi wannan sai ce Ai malaman Madina ma ba haka suke ba. Shi na gaya muku, ana nan wata shekara nan aka yi bakin malamai daga Jami'ar Islamiyya, sun zo nan masallacin ƙofar gidan Alhaji Sani Mai Kaji a nan cikin Zaria. Sai aka sa ido a ga yaya za su tsaye da sahu. Sai ga kowanne ya tsaye da kafar shi ta kalli gabas maso arewa, wannan maso kudu. Haka suke. Ko yanzu ka je Ka'aba haka za a gansu. Kowa in ya zo haka zai watsar da kafar shi kamar zakaran agiri. Shi kenan. Haka ce to ga malaman ma daga Madina ma kun matsa mana. Ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. So da haka ku kiyaye jama'a. Idan aka je aikin hajji yanzu, mutanen ƙasanmu ne ake zagewa, ane musu wa'azi, ane musu fatawa, ana nuna musu, suna tambayoyi, suna neman su abin da yake daidai. Je ka mukhayyamat na Larabawan ka gani. Malami irin wannan Professor Samir, muna zaune da shi jama'a a cikin mukhayyam ɗinsu na malaman ƙasar, na mutanen ƙasar Masar. Magana ce muka miƙe muna yi ta addini kawai, mu biyu ne muke magana, wasu suna kwance. Sai wani tashi yana ta faɗa, kai kenan kana ta gayyato mana mutane da Allah, kai kenan kullum magana addini, mu ba musulmi ba ne, mu ba musulmi ba ne da Allah. Ai ka da me. Professor ne na hadisi, gashi mutumin ƙasar Masar. Sai Samir dafa ni, sai kama hannuna, sai muka fita. To irin waɗannan ne fa su ne za ka gansu suna wani abu a wurin aikin hajji. Kai da yake sakarai ne, shikenan sai ka ce kaga wani sahabi yana yi, sai kai ma ka ci gaba da yi. Ko kuma kaga wani daga Afghanistan ya aje gemu har cibiya, ya to haka zungur zungur zungur, duk abin da kaga yana yi kai ma sai ka bi shi ka ce kaga wani babban malami. In ka koma garin su fanke yake siyarwa, mai sai da fanke ne, ko kawaidi bai iya ba. Su an tarbiyyantar da su ne yanzu gemu din da ɗagaggen wando ya zama musu al'ada ce, don haka ko jahili haka yake yi. Kamar basakwace ne da rawani. Duk inda ka ga basakwace da rawani za ka gan shi irin na sarkin musulmi. To in ka ce shi ke ne biya maka karatu, jikan shehu ne, bai sani ba mai yiwa dan kwairo ne. Da dan kwairo da Dan Anace da jan kiɗi dukansu mai a kansu duk ba rawani ne irin na sarkin musulmi ba. To abin ya zama al'adarsu ne. Duk inda ka ga bafulatani za a gan shi da yankakken wando, ustazu ne, al'ada ce, ya zama abin ya zama musu al'ada. To haka in ka tafi ƙasar Makka, ka tafi wurin aikin hajji, sai ka ga wani ya taho da don gujojen gemu, ka gan shi ya to haka, sai ka ɗauka Ibnu Taimiyya ne. Wallahi ko arba'una hadisa wani bai taɓa gani ba, kuma wani bai iya karatun sallah ba. Allah ya kiyaye.